Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da a jiya 1 ga watan Agusta aka fara gudanar da gagarumin zanga-zanga a faɗin Najeriya a sassa daban-daban na jihohin Najeriya, wanda a jiya a jihar Kano wannan an fara gudanar da wannan zanga-zangar lami lafiya limi-limi. Daga baya kuma aka samu wasu ɓata gari suka fito suka hargitsa wajen zanga-zangar, suka fara buɗe makamai suna ƙoƙarin saran mutane. Da baya ga nan sai suka je suka fara afka shagunan mutane, aka dinga buɗe shagunan mutane ana sace-sace na kayayyakin al'umma. A yanzu haka insha Allahu za mu kawo muku yacce aka fara tona asirin wa'annan ɓata gari, ta yacce aka yi aka fara shigo da su, suka zo suka fara tarwatsa su kansu ainihin masu zanga-zangar na lumana, suka fara yin wannan aika-aika. Insha Allahu yanzu haka za mu sada ku da ɗaya daga cikin shugabannin wannan zanga-zanga ta jihar Kano a ji cikakken bayani daga bakinsa da yacce aka fi 'yan zanga-zanga suka fito suka fara zanga-zanga, da yacce kuma su wa'annan ɓata garin aka yi odar su suka zo su kansu 'yan zanga-zangan suka yi ƙoƙarin far musu don su yi abin da aka sa su kwantar ɗin da aka ba su. Daga bisani kuma insha Allahu za mu kawo muku shi ma Naziru Sarkin Waƙa a ji cikakken bayanin da za a ji daga bakinsa a game da yacce zanga-zangar ta fara gudana ta lumana a jiya, yacce mutane dandazon mutane suka fito suka fara gudanar da zanga-zangar su kan tsari, wanda shi kansa Naziru Sarkin Waƙa ya je wajen wannan zanga-zanga. Insha Allahu dai ku kasance tare da mu don jin cikakkun bayanai. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ya faru yau a Kano a wajen zanga-zanga da safe, ni na fita wajen ƙarfe 7, kafin ma 7 na safe, kamar yadda masu zanga-zanga suka tsara cewar za mu taru a ƙofar Ɗan Agundi zuwa ƙofar Nasarawa, daga nan a ɗunguma a tafi a miƙa saƙon a koken al'ummar jihar Kano da Najeriya akan yunwa da fatara da talauci da gwamnatin shi ta jefa al'umma zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano. A to a lokacin muna ƙofar Nasarawa wajen ƙarfe 7:20, ina kyauta da zaton jami'an tsaro sun kira mu, ina jin na farin kaya, sun ɗan tsegunta mana cewar akwai kamar wasu da ake tanada don su kawo tarnaƙi ga zanga-zangar lumana da muke a ƙoƙarin yi a wannan lokacin, wanda suka ce idan zai yiwu mu yi taron mu a nan, mu yi lakcocinmu, sai su ɗauki jagorori daga cikinmu mu je mu miƙa takardar mu ta koke ga gwamnan jihar Kano. Daga nan tun da mu ma muna ya kamata mu bincika mu ji, tun da gashi ya ce an tanadi wasu, da ni na tafi na je na bincika. In ka bi Ahmadu Bello a lokacin ƙarfe 7 zuwa da rabi zuwa 8 za ka samu dandazon matasa, wanda ni na ɗauka ma da farko, ganin farko da na musu 'yan zanga-zanga ne. Daga baya na ga wasu abokaina a ciki, mun yi magana da su, suka ce ai taro suka zo na bikin wani mutum da ya samu mukami a gwamnatin tarayya, kuma za su yi taro a gidan sarki na nan gidan Nasarawa na nan kan State Road. To bayan mun kewaya sosai, don taron su a lokacin ya ma fi yawan, kusan ko za ka iya cewa kan kankan yake da na Waɗanda suka fito zanga-zanga a wannan lokacin. Bayan mun koma, an ci gaba da lakcoci a nan Ƙofar Nasarawa, muka ga mun haɗu da mun kai lokacin da za mu tafi, sai muka tafi a Government House, muka hau ta gada muka tafi peacefully. Abinda zai burge ka, wallahi tallahi, ko mai bulala babu a cikinmu. Kaf yadda aka yi kira ga matasa sun karɓa, sun fito cikin lumana, babu mai bulala, babu mai sanda, babu mai makami. Kuma kowane group za ka ga akwai leadership. Ana tafe muna zikiri, muna tasbihi, muna wa Annabi salati, muna neman taimakon Allah da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lafiya kalau, ba zagi, ba cin mutunci, ba hararar wani. Haka muka je har Government House. Even though sanda muka zo daidai gidan sarki na Nasarawa, lokacin sun yi yunkurin tare mu, amma da yake muna da yawa sosai kuma mu ba ta su muke ba, muka wuce kai tsaye gidan gwamnati inda za mu kai ƙorafinmu. To bayan mun isa gidan gwamnati, mun controlling mutane cewa su zazzauna, mutane sun gamsu sun zauna, sai waɗannan waɗanda aka yi haya aka jibge su a Ahmadu Bello tun da safe, kuma wasunsu suke a nan gidan sarki na Nasarawa, sai suka taso suka fara cire makamai, suna jifan 'yan sanda, suna jifan mu kanmu masu zanga-zanga. Daga nan dole jami'an tsaro su ɗau mataki na kare kai. A nan ne suka dinga harba barkonan tsohuwa, suna ƙoƙarin tarwatsa waɗanda suke tada wannan fitina. Daga nan kuma sai suka ɓalle wasu daga cikinsu, ko kuma da wasu ma ɓata garin ɓarayi suka shigo suka fara fasa shagunan mutane, suka fasa nan communication, suka dinga ɗiban kayan mutane, suna ƙona taya. Mun yi iya ƙoƙarinmu na hana wasu daga cikinsu, amma saboda suna ɗauke da makamai, haka muka haƙura. Abin da nake so in ce, waɗannan mutanen, mu lafiya ƙalau muka yi zanga-zanganmu, wallahi tallahi babu mai ko bulala, bare adda ko sanda ko wuƙa ko wani makami. Amma hayar wasu aka ɗauka 'yan ta'adda suka shigo don su lalata wannan abin. Amma abin da zai bani mamaki, ko yake bani mamaki, shine ya za a yi a ce hukumar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ba wa wani mutum dama ya gudanar da taro a yau, bayan notice na wajen wata guda da aka sanar da ƙasa gaba ɗaya cewar yau matasa za su fito don su nuna ƙyama da kuma tirjiya da Allah wadai da tsari na ƙuncin rayuwa da gwamnati ta jefa al'umma a ciki. Waya aka yi jami'an tsaro suka ba wannan mutumin damar ya tara wannan mutanen ya yi wannan taron kuma a yau? Me yasa ba jiya ba? Me yasa ba za a ce haƙuri sai mun gama ba? Wannan shine abin da ya faru. 'Yan zanga-zanga lafiya lau suka fito, ba niyyar sata, ba niyyar ɓarnata kayan gwamnati, ba makami. Addu'a muke, zikiri muke, salati muke, lafiya ƙalau har muka je Government House. To abin da zan kira 'yan uwana matasa shine ya kamata mu san kanmu. Bautar da mu da waɗannan mutanen suke yayi yawa. Akan 2,000 da za a baka, bayan an jahiltantar da kai, an talautar da kai, an mai da rayuwarka useless, kuma a ɗauke ka ka dinga zuwa ka lalata garinka. Sannan alhamdulillah, na ga jami'in rundunar hudda da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano ya yi magana cewar sun kama wasu ɓarayi ɓata gari da suka shirya wannan zanga-zanga. Lalle ya kamata a yi bincike a tabbatar da waye wancan jami'in da ya ɗauko hayar 'yan daba, zaune gari banza, ɓarayi, 'yan ta'adda suka zo suka tashi hankalin Kano.
Wanda kawai don su ɓata a zanga-zangar lumana da mutunci da tarbiyya da muka shirya, su nuna cewar akwai wani tashin hankali a ciki. Ya kamata lallai a yi bincike, kuma duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin lallai a hukunta shi, kuma a sanarwa da al'umma waye shi, kuma a ɗauki mataki mai tsauri a kan shi. Muna fata Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya, ya tabbatar mana da tsaro, ya ba mu kwanciyar hankali. Amma duk wani azzalumi ya sani, wallahi tallahi ba a fara gwagwarmaya ba, gwagwarmaya ba a ma fara ba. In dai azzalumi ba zai ji tsoron daina zalunci ba, ba yadda za a yi masu ƙalubalantar zalunci su zauna su gaji su ce an daina. Siyasa ba hauka ba ce. Ya kamata mai hankali ya zama Kano ita ce farko a gabanmu, ta fi mukami da za mu samu ko muka samu ko muke da shi. Idan al'ummanmu ta lalace, aka shiga tashin hankali, ba ka da inda za ka je ka riƙe wannan mukamin. Ya kamata mu zama masu hankali, matasa ba wawaye ba. Bayan mutane sun bautar da kai da jahilci da talauci, kuma suna amfani da rayuwarka wajen cimma buƙatarsu. Allah ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya sa wannan abin ya kawo sauƙi ga al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. In ce barkanmu da safiya, da fata an waye gari lafiya. To da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. To jama'a, tun jiya ina ganin yadda wannan abubuwa suke kaiwa a social media. Yadda mai hankali za a gan shi kaman sai ka ga an mai da shi wawa. Yadda mai ilimi za a gan shi kaman sai ga an mai da shi jahili. To wallahi jama'a, abin da zan gaya muku, ku kiyaye. Amma ku sani, da a ce yawan mutanen da suka fito protest jiya ba na lumana suka fito ba a jihar Kano dai, inda na gani da idona, wallahi yankunan dai da na gani din, wallahi babu wani abu da zai hana kayan gunnan su ƙare sai dai Allah. Babu wani abu da zai hana wani abu na dukiya ya surviving sai dai Allah. Dan yawan jami'an tsaron ko kuma wanda ya ebi wasu ya kai su su jire mar, babu ma wannan. Duk wanda ya ga abin sa ya surviving, to ya sani Allah ne ya bari. Amma mutane kun zo, mutane sun fito saboda su suna cikin yanayi, kun zo nan sai ƙarerraki kuke rubuta musu. Da iliminka an mayar da kai wawa. Saboda kai inda ka zama wawa shine kai dai ka ce za a yi, sai aka yi, shi kenan dole yadda aka yi. An sani, ni da kai mun sani cewa siyasa ta shiga. Tun daren da abin zai faru ake cewa ga can wasu suna ba da kuɗi, kuma hakan ta faru, ga taron su nan ya zo, wanda kuma tabbas duk wanda yake gunnan ya ga sadda mutanen su suka zo suka yi attacking police, police suka mayan musu, ya ga yadda aka dinka yin abin. Amma mutanen da suka je gunnan ba irin mutanen da kuke ta magana a social media ba. Sannan abin da yake ban haushi, kuna kallo cewa the same day yan protest ne, idan an sato kayan suna nan a zura suke kwacewa suna tarawa, suke kwacewa suna tara, suka tarawa police ga kayan an kama. Amma su ba a yabe su ba, ba a ce musu ƙala ba. Kawai dai so ku kun karɓo tallan sai kun tsugunar da kanku ne, kanku za ku tsugunar. Ka sani rayuwarka kake ɓatawa. Duk rubutu ɗaya, duk abin da za ka faɗa, shaida ɗaya, duk wani bayani ɗaya da za ka yi, wallahi sai Allah ya tambaye ka. In daidai kai ka sani. Da masu fitowa ana jin wajen cewa a kama su Hajiya na za a kama su waye na me? Rubutun nasu ya saba shari'a ne? Ba abin da ya saba shari'a. Ko mu fitar da muka yi ta saba shari'a ne? Babu, ba kuma ma nadama. Kuma goben ma in Allah dan an ce an ɗaga wannan curfew ɗin, za mu fita. Me a ciki ne?
Ca muka yi da lumana, kuma abin da muke nema a mana, kuma tun kafin gwamnati ta sani an ƙirga kwana 10 aka ce za a yi. Sannan kuma abin da nake so mutane su gane shine shugaban ƙasa dama kundin mulki ne, kundin tsarin mulki ne ba shi dama ya zama shugaban ƙasa. Mu ma kundin tsarin mulki ne ba mu dama mu haka. Babu. Abu dai na gaba kawai da zan gaya muku shine, in kana takama da kai magana ce kake cin abinci da ita, ko rubutu ne kake cin abinci da shi, ko me ka sani ba lallai ɗanka shi wannan nasibin zai zo da shi ba. Ta iya yiwuwa shi ma a layin talakawa zai zo, sai ya je ya kasa, kuma mai biya zuwa a ƙaramin ƙarfi, ko ɗan uwanka, ko kuma kai nan gaba ma kamar yadda muke ganin tana faruwa, za a ga ko ɗan midiya ne ko ɗan kaza, ko kuma ma wani student ne ya ma je ya gama NYSC ya komai, yana zaune yana ta fuffuka yana buɗa, sai ga gashi an nuna hotonsa before, an nuna hotonsa after, ashe yana tattare da wata cuta, kawai cutar nan za ta kwantar da shi, sai ga an dawo social media ana neman taimako lokacin da kuma baka isa ka zauna kana rubutun ba. In ka rubuta alheri ka ga alheri ne zai biyo ka, in sharri ne shi za ka girba. Duk wanda ya ganka sai ya ce dama haƙƙina ne ya zagen, dama haƙƙina ne ya mun ƙarya. To da lissafin ku da tunanin ka kai abin da baka fito ka gani ba, ka zo kai ta ayya. Wasu ne suka aka haya saboda iya abin da aka yi, in ka tattara shi ka kalli mutanen yawan da suka fito gunna, ka san cewar wannan abin ƙirƙirarren abu ne. Kuma tun a gun mu da muka je gun muna gani yadda kowa ya fita, mun fita mun gani. Ka ga mutum da 'ya'yansa ya zo da matansa, wani matan ne kawai suka dinga fitowa, haka ake ta zuwa. Babu inda za ka je dole za a samu ɓata gari. Amma wallahi wani ikon Allah, wayoyin mu duk suna gefen aljihu. Duk wanda ya gani ya ga yadda aka dinga yi. Takalminka in ya faɗi sai an tsaya a ɗauko masa takalminsa. Wanda suka zo suka yi attacking police, suka ja faɗa da police daban ne. Inda kuma za ka gane, barin ganar da kai. Tun da muka fito daga gidajenmu, ai dai hanyar police ne a wajen. Har ƙofar Nasara muka zo muna bayanin ma'anan akan mutane zanga-zangar lumana ya kamata a ita aka fito da Allah mai sanda ma ya ajiye. Police ne da a gefe. So duk mai isa waɗannan mutane police ɗin da suke a hanyoyin nan, duk mai isa su ba a jefe su ko a attacking ɗinsu ba. Sai na ƙofar gidan gwamna, target ɗin dama shi gwamnan ya fito, an hayi wasu si masa abin da ba shi kenan ba, ko kuma su tada hasuma, ko kuma a ce a ƙofar gidan gwamna an yi kaza. Na rantse da Allah, bari ga muku, gwamnan Kano, Allah zuciyarsa mai kyau ce. Ba kowa ne ke da zuciyarsa ba, yana da kuma haƙuri mai yawa. Dan ba irin haƙurin mu ba ne, zan gaya muku gaskiya. Ni in dai ni da ni ne, da tuni duk wanda ya haka na gatsa na gutsura ɗan yaɗan nayar, kuma in share tun daga nan har Abuja wallahi. Allah ne ya ban mulkin fa. Shi ne in ya ga dama gobe zai karɓi kayansa, in ko bai ga dama ba in za ku haɗu duniya wallahi ba wanda ya isa ya karɓa. To amma mutum ne mai son shi baya so ya ga ana kashe-kashe a ce a kansu ne ko a ce ban sani ba, a'a ba haka ne, haka ne, kusan shi baya so a ce an fito an wannan, amma ya sani, an sani tun jiyan an kai musu rahoton cewa gashi wasu suna raba kuɗi tun shekaran jiyan amin. Amma duk da haka dai abin da ba su gani ba ba su, ko kuma a sun bibbidi inda za a magani ba a yi ba, saboda cin fuska ga gidansa gashi an zo an kafa mimbari za a yi taro. Kuma daga nan aka fito aka zo aka yi attacking police, daga nan kusa aka zo aka yi duk abin da aka yi. Shi kenan kawai sai ka zo ka zauna kana ji, saboda kai kana jin tsoro, ka ɗauka kowa tsoro yake ji. Wa za ka ji tsoro a Najeriya yanzu? Wanda already ya sa ka cikin tsoro da ruɗani? Ɗauri, already kana ɗaura?
Abin da Allah ya yi wa Najeriya na arziki, ɗan Najeriya ya kamata a ce yana cikin abin da ke ciki. Idan kai lafiyar ka kalau, baka jin yunwa, ba komai, wasu suna ji. Mun fita saboda mai talaka sun koka, saboda ɗan uwanmu sun koka, mu taya su. Kuma Allah ne ya sani zuciyar mu da ko neman suna kowa ya kowa duk bai kawo cikin wannan abun ba. Saboda ni neman suna ai da akwai da yawa wanda suke neman sunan su yi mana. Gobe ma in an ce a fito, wallahi za mu fito, ni dai zan fito. Saboda ni kundin tsarin mulkin da ya ba shugaban ƙasa damar ya tsaya takara ya zama shugaban ƙasa, shi ya bani damar in na ga abin da ba amin ban fito in nuna ba amin ba, in fito ta hanyar protest peacefully in zo in bayani. So dan wani ya shigo ya yi ƙurarsa, ya yi ƙurarsa, ya tada ƙura, bai zama daidai, bai zama laifi na ba ne. Dalili, bakin harami ana zagaye Ka'aba, wani zai zo ya yanke wani jakarsa, duk mun san da wannan. Kuma sai da muka gaya muku cewar masu hankali a fita da yawa, saboda me? A gane wa ido gudun ka a kawo ma propaganda. Duk dai wanda ya fita in dai mai hankali ne ya saya ba ga mutane na wai an fita an haba in wa'annan yawan mu dan mutum an fita mutum 100 kawai dan mutum ɗaya ya yi laifi sai ka ɗora wa mutum 100 duka. Kimanin abin da ya faru kenan fa a Kano. An fita 100%, 1% sun zo sun yi wannan abin kawai. Mu da ba mu da baki na Allah ya kiyaye ko Allah ya taimaka ko Allah ya gyara, kawai shi kenan sai mu ta jifan ɗan uwanmu da maganganu. Saboda muna da damar social media, muna mu ta tsorata su, mu ta tsorata kanmu, mu ta ƙara zama a cikin kunci. Babu duk wanda ya ga na masa daidai da ya zungura ya zo ya zungure ni, me a ciki? Amma ku sani duk abin da kuka yi na ƙaryace-ƙaryace za ku gani. Su kuma waɗanda suke ƙoƙarin ɓata wa state state ɗinsu suna, su ma su jira mai Allah zai yi da su. Ka zo ka tara mutane, ka ba su kuɗi, sun fita sun je sun yi abin da ba ci kenan ba, sun ƙona wani dukiya ko sun sa an yi kaza ko sun provoking ɗin wasu sun yi wani abu. Ka sani kai ne sila, kuma za ka gani. Na ji wani yana a kama sajiya na ja, a kama waye, a kama waye, haka ake kama an gaya ma rigigigi ne. Dan kuna da gwamnati ba shine kuna da menene zuciyarmu ba. Kawai ina jin tsoronka, ina jin tsoronka, ba na jin tsoronka, ba na jin tsoronka. Once ka sani kai ba Allah ba ne, to ba a yau ka dan in ji tsoronka ba. Gaskiya ɗaya ce kawai, mu gaya kanmu gaskiya. An san suwaye ake suke da wannan abin, ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta faɗa. An san cewa siyasa ta shiga ciki, ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta faɗa. To kuma me isa za mu zo mu naɗe ƙafafuwanmu ko mu rufe bakin mu dinga jifan ƴan uwanmu da mugun abu da basi ba? Jama'a mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah ya kiyaye. Allah Ubangiji, wannan abu da ake so gwamnati ta yi na sassauta talaka, Allah sa ta sassauta musu. Abinda duk ya zama haƙƙinsa Allah ya karɓa musu, ya fito musu da shi. Abinda ya zama haƙƙinmu dan ce, ba wai dan baka jin yunwa kawai ka zo maimakon ka bi ɗan uwanka da fatan alheri sai maganganu na gaira ba dalili, na wawanci da shirme. So an fita peaceful protest aka kawai, daga baya ne wasu suka shigo, kuma mu ma muna zargin, muna kyautata zaton hayarsa aka, tunda ai layi ɗaya biyu duk mun je gidan gwamnan mun gani, mun ga yadda suka taho, mun ga kuma abubuwan da suka faru. Wasu mun gansu, wasu ba mu gansu ba. So amma da ganin wasu za su sanan ma in an faɗi wani abin za ka ce eh ya faru. Amma ku sani yawan mutanen da suka fita, titin Zaria Road a cike, titin cikin gari a cike, ga can Kurna, ga kaza, ga kaza, ga kaza, duk a ce kuma iya wannan ɓannar za su. Haba jama'a, mu dinga sa hankalin mu a kai. Allah ya sa mu dace.
Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Allah ba mu shugabanni na gari wanda za su tausayin kansu, su ji tausayin mu, dan ka ji tausayin kanka ne sanda za ka tsaya a gaban Allah duk ba wannan immunity ɗin. Allah ya kiyaye.